Littafi Sai Bango Ya Tsage, kashi na 8. Alhamdulillah. Wasu zaki ga suna kwaikwayon hakan, daga nan kwaɗayi zai fara, yayin da idan 'yan mata ne kuwa zaki ga sun fara bin maza suna ba da kansu domin kawai su cimma wata ƙawarsu da ta kasance da kuɗi. Idan kuma maza ne su ma sai ki ga sun fara koyi da ya koyi waɗannan shaiɗanan halayyar domin ya samu ya kai matsayin wani aboki. Alhamdulillah. Wannan takaitacce kenan cikin littafin mu mai taken Sai Bango Ya Tsage, wadda ya samu rubutowa daga Saliha AA Zaria. Ga mu cikin kashi na 8 har ila yau daga taskar ɗan Hanza. Rahane ta ce a wani ɓangare kuma fa in zaki duba da kyau zaki fahimci akwai iyayen da suke ƙoƙari kan 'ya'yansu, akwai kuma iyayen da su suke ƙara jawo lalacewar yaransu ta hanyar tsayuwa da kuma ba su haƙoƙinsu yadda ya kamata. Haka zalika akwai iyayen da sangarta ne da yaran suka samu. Sosai da sosai ake samun iyayen da ba su kula da buƙatan yaransu yadda addini ya gindaya. An ce idan mutum yana da ‘ya mace ya kula da ita matuƙa, ya kula da ci da sha da suturanta da abubuwan da za su iya hana ta karatu da duk abin da za ta yi sha'awa a wurin wata ƙawarta, balle har ya kai ta ga ta shiga wani hali wadda sai ta nema a wurin namiji. Amma sau nawa ne iyaye suke buris da buƙatun 'ya'yansu? A hakan sai ka gani idan har ta haɗu da ƙawayen banza, daga nan rayuwa ya gurɓace su dawo suna da na sani. A gefe guda kuwa zancen nan da nake so ki gane kuwa, ki daina zancen tsoron barin yara wai su tafi jami'a. Dole ne a bar yara su tafi neman ilimi a gare mu. Addini bai bambance ba wajen neman ilimi da ya ce a nema mace da namiji, duk ya ce a nemi ilimi. Muna so mu samu ci gaban rayuwa wadda a halin yanzu ake tafiya dole sai da ilimi. Ya zama wajibi a gare mu mu yi wa yaranmu tarbiyya mai kyau, mu guji yi musu nasiha. Wayo Allah, ku gaji yi musu nasiha, kar ku gaji da musu nasiha a kowane lokaci, da yi musu gargaɗi da jan kunne da nuna musu muni da illolin wasu abubuwa na ƙi waɗanda suka shigo zamaninmu. Lallai ne mu tabbatar da muna jan yaranmu a jiki ta hanyar nasiha da nuna musu ilimin addini su same shi sosai, a sa musu tsoron Allah da ƙaunar manzon Allah da gujewa abubuwa da ba haka ba, a sa musu koyi da ɗabi'unsa kyawawa, a sa musu koyi da bin sunnar shi, a dage da addu'ar neman shiriya kuma akan hanya madaidaiciya. Da wuya ki ga yaro ya samu kyakkyawar tarbiyya ya canza farar ɗaya, amma idan har aka ce akwai hakan ɗin, to canjawarsa musamman musabbabin hulɗa da abokanan banza ko ƙawayen banza ya zamo dole. Amma idan har ya samu haka, to dole ne ya samu nutsuwa. Ke uwa a gare ki, ke ce makarantar farko da za ki sa ido ki fahimci abokanai ko kuma ƙawayen yaranki da suke hulɗa da su ko yake hulɗa da su, ba gudun ɓata tarbiyyar da kika jima kina yi wa yaranki. Da zaran kin ga wasu baƙin halayya ko kuma baƙin abokanan da baki gane ba, ɗauki mataki. Karima ta ja dogon numfashi ta ce haka ne Rahane, mun fita babin tarihinki, mun koma na tarbiyyar yara. Dariya Rahane ta ce wato al'amarin ne yana ci min tuwo a ƙwarya, wasu iyaye da gangan suke haka. To sai dai mu ce Ubangiji ya bamu zuri'a ta gari ya kuma ba mu ikon yadda za mu tarbiyyantar da tarbiyyar 'ya'yan namu. Kin ga? Don haka mu bar wannan. Na dai kira kaina da 'yar gata ko? Iyayena ba su sakar mini ragamar dukiya na fantamawa kamar yadda na ga wasu na yi ba. Haka zalika ba su yi mini ƙoro ta yadda zuciyata za ta kai ni kwaɗayin abin duniya ba, bare ya jawo mini hulɗa da wasu maza ko matan banza. Assalamu alaikum, Usman ne ya sallama yana tsaye bakin ƙofa da sallama. Karima ta yi kamar bata ji shi ba, Rahane ta amsa ya ƙariso ɗaki ya kalli Karima ya ce uwar gida na zo ne roƙon arziki. Rana ta yi ba a ɗora tukunya ba. Kallon shi ta yi a fusace amma ta kasa cewar ba ni ce da aiki ba, duk abinka ka bari sai yamma ya yi idan na amshi girki. Ko shi wai buɗan bakinta cewa ta yi ba ni ce da girki ba, ka bari sai yamma ta yi in na amshi girki, ko shi ɗin ma sai na ga dama. To ai haƙuri, bara na leƙa ƙanwar taki tunda na ga a kwance take zazzaɓi na damunta. Tun jiya take amai, subhanallah, me ya same ta? In ji Rahane ya ɗage kafaɗa.
Ba zan iya tantancewa ba, na yi zaton dai kawai yanayin abubuwa da gajiya ne, ga zazzaɓi ne ya shigo. To ba za ta iya girki ba ne? Karima ta miƙe da bala'i, kan ya gama magana ta taɓe, kin ji 'yan rainin hankali, yarinyar nan tun safe ta tsala wanka da kwalliya, shine yanzu za ta kwaso jiki. Kai ma wai ka zo kana faɗa min wai tana ciwo, ina ruwana? Ta je ta fi ruwa kwanciya ko ta ce ni na sa mata ciwo. Ya gyara bakin shi kawai ya ce, ni dai haƙuri na ce ki dafa mana abu, idan ba zai samu ba shikenan sai mu nemo. Rahane ta ce, kada ka damu, za mu yi abincin, je ka abinka. Ya kasa tafiya yana jiran ya ji zahiri daga bakin Karima, don ko kallon shi bata yi ba. Ta juya kan Rahane ta ce, ki ce za ki yi abinci, don ke za ki shiga kicin ki dafa, ni ba zan yi ba saboda ni ba baiwar kowa ba ce. Ta miƙe ta ce, babu wadda ya kira ki baiwa, taimako za ki don Allah da kuma yaranki. Yara? Ta tafa hannu, saboda na haihu sai a rinka neman taka ni saboda kar na motsa, idan na yi abu a ce saboda ‘ya'ya, to da su na zo cikin gidan ne a garata? Rahane, ki faɗa min tsakaninki da Allah, hakan ya dace a yi mini? In ban da munafurci, ta bar ɗakin nan yaushe yaushe nan ta shigo ɗakin nan, menene ya hana ta faɗa min uzurinta da bakinta sai shine mai bakin magana? Rahane ta matsa ta dafa ta tace, kina da gaskiya kam dai. Ta juya wajensa ta ci gaba da cewa, ba kai ya dace ka zo da wannan uzurin ba, ita ne ya dace ta faɗa wa mu abokiyar zamanta. In kuma ba haka ba, kai da ta faɗa wa kai zaka shiga kicin ka girka. Sannan alal misali a ce idan baka gida za a yi ta zama a haka sai ka dawo kenan, ka san halin da take ciki. To nan gaskiya kuskure ne babba wadda in ta faɗa maka, sai ka mata nuni da ta zo ta faɗa wa ‘yar uwarta, tunda dai suna zaune tare. Dalili kenan da kowane irin taimako zai shiga tsakani wadda za ta buƙata sai ka mata. Ta ce, yanzu kin fahimci munafurcin nasu domin a ɓata mai rai ko? Na san ba zaman amana ake yi ba kenan, amma ai da ta faɗa mini raguwa za ta yi in ta faɗa min ko kuma menene? To ni ba zan iya ba. Ya gyaran murya ya ce, to ina gani tana tunanin ba za ki saurare ta ba ne, tunda dai kin san yadda kike treating ɗinta ko magana ta miki. Rahane ta ce, ciwo ya kore komai Usman, duk halin ko in kula da take mata ya kamata ta zo ta mata bayani tunda akwai haƙƙin zaman tare. Kaga fa'ida ne a ce ta mata bayani, ai ta fita haƙƙinta. Da ma kin ƙyale shi tun daga gaskiya yana kaucewa, sai ka je ka shiga kicin ɗin ka yi abu mafi sauƙi, ka je ka kai mata ko kuma ka cire mata cutar da ke damunta. Na tabbatar hakan da za ka yi sai sa in fahimci kana son ta. Allah gani gare ka, in ji Rahane. Ku yi haƙuri mana Usman, ka ba mu wuri za a yi girkin ɗin. Ya wuce ta kalli agogo ta ce, mu gabatar da sallah tukunna mu je mu dafa ko. A fusace ta ce, wai ke da gaske kike ne? Kwarai kuwa, ni fa babu shegiyar da zan yi wa girki. Za ta iya kwana da miji, su kwana suna more rayuwa, yanzu ta ce ba za ta iya dafa abinci ba ya ci. Rahane ta sa dariya ta ce, oho, abin da ke damun ki kenan mana, ta kwana da miji ba za ta iya girki ba, ke kuma matsalar ki kenan. Aikin lada ne ai, ni ba zan girka ba dan miji ko wani waye yara, na baki ladan ɗin tunda na ganin ido ne. Suna idar da sallah Rahane ta matsa mata suka je kicin a tare, da yake rana ta yi musu abu mai sauƙi suka dafa. Yara na dab da dawowa daga makaranta, inda Karima ta kaɗa kai ta amsa. Duk wadda kika ga ya sun shiga sto haka abin yake. Rahane ta gama komai, ta yi duk abin da za su yi, komai yana nan a dankare, ga kayan miya ga duk sauran tarkace nan. Ta haɗa duk abin da suke buƙata ta gama kafin ta juyo ta kalli Karima ta kashe duk abun kashewa, ta kalle ta da murmushin zolaya ta ce, uwar gida, a taya ni soya kwai mana don Allah, ba domin mu ba. Zeti baya son cin abinci, just wannan kaɗai saboda shi. Gashi lokacin haɗa farfesu ya wuce, ki ɗan yi min abu mai sauƙi. Hararanta ta yi, wannan laifinki ne da kika je kika shagwaɓa shi, sai ya haƙuri zuwa dare ya ci beta ɗin da yake so. Rahane ta ce, Allah ya kai mu in dai za ki yi mishi. Ta soya tana mita. Rahane ta ce, oho dai. Bayan sun kammala ana zubawa mazan nan da yaran nan da kuma su Rahane suka zuba a plate, ta ɗauka ta nufi ɗakin Yabi da shi, ta tarar da ita a kwance a ƙasa inda ta idar da sallah. Tana ganin ta ta tashi ta zauna da ƙyar, tausayinta ya kama ta, ta matso kusa da ita ta ce, Gyara zama ki ci abincin ki. Abi ta jinginu da kujera ta ce, "Na gode anti, ba zan iya ce ba." Ta ce, "Dole dai ki ci ko kaɗan ne, ga ciwo ga yunwa, abin sai ya mike wa. Amsa ki cikin zuba." Ta amsa, ta ɗebi kuskus ta kai baki tana taunawa kamar mai cin magani, ta rinka janta da hira har ta samu ta ɗan ci abinci ba laifi. Ta tambaye ta damuwarta, inda ta ba ta amsa da bata sani ba, tun shekaran jiya zazzaɓi ke cinta, jiya kuma ta fara amai. Rahane ta girgiza kai, "Tun shekaran jiya baki jin daɗi, amma kika kasa faɗa wa antinki. Ya aka yi kenan? Sai dai ta ji a bakin mijinku, shi ma dan ya san ba za ki iya girki ba. Kin kyauta kenan." Ƙwalla ne cika idonta, ta yi saurin dukar da kai ba tare da ta ce uffan ba. Rahane ta matso kusa da ita ta dafa ta, ta ce, "Ba kuka na ce ki min ba, tambayan ki nake, saurare ni da kyau ki ji. Karima na da haƙƙi ta san lafiyar ki ko akasin haka. Ta ya za ki ɓoye wa abokin kuka mutuwa? Ita ce fa makwabciyarki mafi kusanci da ke. Bayan haka, idan baki faɗa mata ba, ya za a yi ta san halin da kike ciki balle ta taimake ki idan da akwai buƙatar haka? Ki fahimci kishiya yar uwa ce, ba abokiyar gaba ba, abokiyar taimakon juna ne. Yanzu misali Usman baya gari, larura ta taso, wajen wa za ki je ki faɗa kenan su taimake ki bayan kin tsallake wata a gida? Larura na iya tasowa ko tasowa kowa daga cikin ku don neman taimakon mai. Shi kuma mai gidan da kike takama da shi yayi nisa baya na, wa kike zaton zaki fara baɗawa? Wa zai fara baki taimakon gaggawa in ba wadda kuke tare ba? Yanzu da alamun ciki ne da ke, watanni kaɗan zaki haihu. Naƙuda idan ta taso miki Usman baya na, to jira zaki jira sai ya dawo ki haihu ko kuma yaya? Bayan baki san ta yaya haihuwa za ta zo miki ba, baki mata komai ba. Ita wannan da kike gani dole ne ta san da halin da kike ciki, ba za ta zo ta taimaka miki ba in bata sani ba. Kin ga kenan komai komai bakin ciki da mugun halinta za ta taimake ki. Wani amfanin kishiyar dai za ta miki. Ina mai baki shawara da ki canza salon zaman ku. Ba kuma na ce ki rinka faɗa mata komai bane, a'a, abubuwan da ya dace ta sani sai ki sanar da ita. Yanda kika yi yau bai dace ba. Karima bata ji daɗi ba idan bata shigo duba ki ba, laifinta ne, kuma laifin ragagge ne ai ko? To ki kula da wannan ko? Ai haka abin yake kam dai. Yabi ta ɗago idanunta cike da hawaye ta ce, "Ina so na faɗa mata halin da nake ciki, shakka nake ji don ko gaishe ta ne ba za ta amsa ba." Shikenan, ki haƙuri, na fahimta. To sai dai kar ki biye mata akan duk abin da za ta yi. Yau da gobe na Allah ne, ita ma za ta sauko, za ku haɗa kanku. Yabi ta amsa da, "Na gode, zan yi aiki da shawarwarin ki." Rahane ta miƙe tana fita tare da cewa, "Allah ya ganar da mu baki ɗaya." Ta koma ɗaki inda Karima ta iska ta tana cike da fushi, don haka ta zauna ta zuba abinci tana ci tana kallonta. "Amaryarki na baki haƙuri, ki yafe mata, ki je ki mata sannu." Karima ta zabura a kulafuce ta nuna Rahane da yatsa ta ce, "Kin ga kin fara kai ni bango fa kul, kina min katsalandan fa, irin katsalandan kin nan ya zarce, ya zarce da yawa. Shin ina ruwanki da wancan banzan ne?" Ta haɗiye kuskus ɗin da ta cika baki da shi ta amsa tare da cewa, "Musulma kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda muke baki ɗaya. Haka annabin rahama annabin mu ya hore mu da yi. Gara ma inda muka ga wani abin da bai dace ba ina faruwa. So don haka kin ga dole mu gyara. Ko alama bana son ki bar wata ƙofa da zai sa yarinyar nan ta rena ki. Ina guje miki kuskuren hakan a nan gaba." Ta rena ni? Allahu akbar, Allahu akbar, ƙwarai sosai. Ba shakka yanzu so kike na ɗauko majanyi da zani in je in goya ta kenan ko yaya? Rahane ta murmusa ta ce, "Babu buƙatar hakan daga gare ki. Idan tana son goyo kin fi ni sanin wanda zai goya ta ai. Kawai shiga ɗakin ta zaki yi ki gaishe ta da jiki fakat." Ta bugi ƙirji da ƙarfi, "Tsaya, tsaya, tsaya Rahane, kina wuce gona da iri fa. Na je na gaishe ta? Allah ya kaɗe fitina, bata isa ba, ta yi kaɗan, bata yi wannan tasirin ba. Ki ci gaba da bani labarin ki." Ta gyaɗa kai, "Duk da haƙurin da na baki, Rahane kenan. Ai ko sau ɗaya ban taɓa shiga ɗakin ta ba saboda ruwa ba tsaran kwando ba ne." Ta nisa ta ce, "Kin san wani abu kuwa? Ni ma na gaji da ɓata bakina ina aikin baban giwa. Insha Allahu zan bar garin nan gobe da yardan Allah, zan wuce Katsina." Karima ta maraice domin ta fahimci Rahane ranta ya ɓaci. Nan ta ƙarisa sassauta murya ta ce, "Ki yi mini afuwa uwar gidan Zeti, ina dai ɗaukar shawarwarinki ne, just zuciyata ta ƙi sanyi ne." Ta kalle ta a shagube ta ce, "To ki rinka shan ruwan alwala tukunna."
Kin ji kakata? Ruwan alwala kuma? Karima ta tambaye ta. Ƙwarai kuwa. Lokacin da komai da komai ya cakuɗe mini, nake kan zuba haukar kishi na, zuciyata take rinka tuna min abubuwa. Tana ta farfasa da ƙuna babu daɗi da raɗaɗi. Tsohuwar kakata ta bani shawara na rinka addu'a ina karanta ya Halimu ko kuma ya Shakuru. Idan na yi alwala kuwa, ruwan alwalan da ya rage na riƙa sha, zuciyata za ta yi sanyi. Ko camfi ne dai, ni kan dai na yi kuma na samu rahamar Ubangiji na a halin yanzu, babu wani damuwa. Dan Allah ina sauraren ki, ya aka yi har kuka yi aure da Jeti? Rahane ta kurɓi ruwa tare da tura plate ɗin abinci gefe guda, ta yi hamdala ta ci gaba. Sati ɗaya bayan haɗuwar mu ya ƙara aiko min da wani kati na neman afuwa da kwalban turare mai suna Firiti. Sati na biyu saƙon kayan ƙwalama, sati na uku wasu designers ne na notebook masu matuƙar kyau da wani irin biro mai kyau fin Parker. Komai sai da ya kawo zan karɓa na ajiye, ban taɓa aika mishi da ko saƙon thank you na note ba a haka. Bili ta ce mini, a gaskiya Rahane, Zeti ba afuwarki kawai yake nema ba, neman tsegumi yake a zuciyarki. Na ce, hakan kika fassara abin? Ta ce, ko rantsuwa na yi na san ba zan yi kafara ba, ya kamu da ciwon sanki. Na yi murmushi na ce, yana da jan aiki a gaban shi, domin Rahane ba soyayya ne ya kawo ta university ba, zai yi ya gaji ya bar ni. Ta girgiza kai ta ce, tsakaninki da Allah, ko ɗan kaɗan baki ji ya kwanta miki a rai ba? Na tuntsire da dariya na ce, ko kalarsa ban tantance ba fili, ban ma ƙara tunanin shi ba tun ranar da wannan abin ya faru. Wai bayan ga dukan alamu kin ɗaga tuta a makarantar nan. Na ce, Bili kenan, sai ka ce wacce ta fito da first class. Da Allah ki bar wannan zancen nan na soyayyar da bana so, ina da wadda ma na tsayar a garinmu a Katsina. Ta ja tsaki, kar ki saurin yanke hukunci, domin Allah ne kaɗai ya san waye mijinki a rayuwar nan. Na yi dariya, wai shin nawa shi Zetin ma ya baki ne kuɗin kamfen? Za ta bani amsa kenan. Na ɗaga mata hannu na ce, ya isa haka, ina da abin yi. Bayan zancenmu da Bili sai na ji zuciyata tana buƙatar ta ga Zeti Daura, inda na fara neman ganin shi, inda ya shige min hanci da kudundune. Allah mai iko, wata Asabar bayan gama lecture mu mun shirya domin tafiyar kasuwa domin sarin kaya a garin Zaria. Sin cefanen kayan abinci muna kusa da karewa, abincinmu da ya kusa karewa kai kaya. Muna gama sayayya mun fito bakin titi, mun tsaya a gaban gidan Iyan Zazzau kaɗan muna jiran motar da zai kai mu Samaru. Sai ga hadiri ya taso gadan-gadan, take aka fara yayyafi, kankace kubo ruwa ya kafce kamar da bakin ƙwarya. Su Bili suka ruɗe, na firgice inda na hangi titi ga motoci na wucewa ta gabanmu, wasu cikin Zaria City za su je, yayin da wasu Samaru suka nufa. Amma kowace mota idan ta iso za mu ganta shaƙe da fasinjoji, jama'a na ta gudu suna neman wurin fakewa. Na waiga baya, na waiga gaba, babu gida a kusa sai gidan Iyan nan da na lura mutane sun cika zauren fal. Idan muna son fakewa to sai dai mu gangara zuwa shaguna ko kuma wani gida da yake gefe. Ina cikin tunani wata jar mota ƙirar Honda Civic ta ja ta tsaya a gabanmu. Mutane ne guda biyu kacal a cikin ta, sauke gilashin ɗin aka yi ya mana magana, asha asha, ku ne haka a ruwa, ku shigo mu tafi. Ba tare da gane ko su waye ba suka buɗe gidan baya suka kutsa kai mota, yayin da na tsaya ina kallon hilimin jakunkunan da babu wadda ya bi ta bi ta kai. Mutumin nan ya sake leƙo kai ya ce, malama, ki shigo mu tafi mana. Na share ruwan da yake ɗiga daga fuskata na ce, ina zan zuba waɗannan kayan? Jin muryata direban ne ya ɓalle murfin ɓangarensa da sauri ya fito ya zagayo ya buɗe but ya kwashe kayan da ke gabana ya zuba. Na mayar da ƙofa ya rufe ya ce, yi haƙuri, shiga, na lura baki niyyar bin mu ba. Karima a lokacin na sake na shaƙi ƙamshin turaren mai magana, na tuna na taɓa jin irin ƙamshin turaren a mot. A taƙaice dai motar Jeti ce. Ba da sarraina ba na shiga ya rufe ƙofa ya sake zagayawa ya koma cike tayar muka tafi. Muka ci gaba da tafiya, abokinsa ne ya kalle su da damuwa ya ce, Duk ka jika kayan ka fa." Ya amsa da cewar, "Babu damuwa ai." Nan suka fara hira tsakanin su wadda na ki sa baki. Abokin ya waigo inda muke zaune ya ce, "Kawar kunnan kan bata magana ne wai?" Bili ta ce, "Iskanci ne, saboda mun saba da miskilancinta." Har muka isa school hira suke yi, inda ya fakin ya buɗe murfin mota. Na fita na yi gaba abina, na go ba na gode balle waiwayowa. Bukata ta na isa ɗakin mu na raba kaina da jikakkun kayan nan. Su Bili suka shigo suna surutu, kowa na faɗin albarkacin bakinta, ni kuwa ina ƙoƙarin ɗanewa danne wani irin sanyin da ya taso daga cikin ciki na. Na lulluɓu da bargo baki ɗaya. Da hanzari na gama sa kayana, na sa wata jibgegiyar rigar sanyi da kakkauran bargo haɗi da safar hannu da ta ƙafa da hular sanyi duka. Na hankime na shige ciki. Duk da ƙaton bargon da na sa ɗin nan, sanyi bai daina kaɗa ni da ratsa dukkan sassan jikina ba. Na san za a rina, na faɗi haka a zuciyata. Ciwon pneumonia na ne yake son tashi. Ƙawaye na ba su ɗauki abin nan serious ba sai da suka ji na fara tari, ga zazzafan zazzaɓin da ya taso ya rufe ni, inda na fara kokuwa da numfashi na. Ƙirjina na zafi sama sama. Sun firgita ainihin. Ban san lokacin da aka kai ni Unity Clinic ba, wayo Allah, aka kai ni University Clinic ba. Farkawa kawai ne na gansu tare da wasu a tsaye a gaban gadona, inda aka tsira mini allurai shida a jikina, ga ƙarin drip a hannuna. Ƙirjina kamar zai fashe saboda zafi. A haka na kwana, hawaye yana zuba daga idanuna, inda na ƙara farkawa daga bacci na ji alamun zazzaɓin nan ya sauka, amma ga wani ciwo da nake ji a jikina. Bana iya bacci sai a gurfane dan na ji wani yanayi. Dole aka buga wa iyayena waya, suka taho daga Katsina. Suna zuwa suka ga halin da nake ciki, suka ce za su je da ni gida washe gari, da zaran na ji sauƙi kaɗan sai na dawo. A kwance kuwa ina kwance, Jeti da abokanansa suka zo gaida ni, inda na amsa gaisuwar nasu da ƙyar. Fili ta kasa daurewa bayan tafiyarsu ta fara mini kwazazzabon nan nata. "Rahane, baki ga yadda ake yi ba ne kuwa?" Inda ya shiga damuwa ba kaɗan ba akan ki. Na kalle ta da idanuna da suka rine sun yi ja saboda azabar ciwon da nake ji. Na ce, "Allah sarki, look Bili, da Allah ki ƙyale ni da abin da nake ji." Babban asibitin Katsina aka wuce da ni, inda su suka yi admitting ɗina, aka ci gaba da treatment ɗina. Da ikon Allah na samu sauƙi, aka sallamen na dawo gida. Mama ta ninka amsar wayata yayin da na samu bacci. In na tashi take shaida mini ƙawayena suna ta kira yaya jikina, cikin su har da wani yayan ƙawata. Na jinjina kaina, kun ji mini maƙaryaci, na faɗi haka a zuciyata. Zuwa la'asar su Bibi da sauran 'yan course mate ɗina suka kira da ƙarin addu'ar samun lafiya. Bayan kaɗan kuwa Jeti ya kira. Duk da na gane muryarsa, na nuna mishi saɓanin haka domin cewa na yi wake magana. Ya yi shiru tukunna domin ya gane da gangan nake domin son disga shi. Bai yi fushi ba ya amsa, "Jeti Daura ne. Rahane, ya jikin naki?" Na cije na amsa da alhamdulillah. Ya sake yin shiru na 'yan saƙonni, sannan na ji yana cewa, "To sai an jima." Na ce, "Sai an jima." Ga yayi saurin dakatar da ni, "Dakata mana da Allah, akan maganar rashin lafiyar ki na kira ki. Na yi tambaya an faɗa mini yadda ake haɗa magunguna, idan aka yi amfani da su da yardan Allah za a rabu da cutan duka, idan kina da buƙata." Na ɗan yi shiru kafin na amsa, "Ba na son amfani da magunguna barkatai, ka bar shi kawai. Ki haƙuri, ki daure ki gwada amfani da shi, idan bai yi ba shikenan, ba a san inda za a dace ba." Na ja numfashi na ce, "Ƙirjina ya fara zafi, kuma ka san an hana ni dogon surutu, sai an jima." Na kife waya. Karima ta dakatar da ita a nan ta ce, "To wai har yanzu zuwa lokacin ɗin baki ji kin fara son shi ba ne, ko kuma zan aji ne irin naki kawai dai?" Rahane ta yi murmushi ta ce, "Ba ɗaya kanwar babu ɗaya kanwar biyu, yaushe na tsaya ma na san shi? Rawar kai ne dai kawai yake damuna har nake ganin ban da lokacinsa. Bayan haka ban taɓa sha'awar soyayya ba a school baki ɗaya. Har saurayin da na yi wa Bili kuri ina da shi, da ƙyar ya samu shiga wajena. Saboda haka har ga Allah ba ban ma san matsayin Jeti a zuciyata ba, duk da shi ɗin ya tsunduma a kogin sona. Na ƙara amincewa da hakan yayin da ya mini zuwan ba zata kwatsam sai gashi a gidanmu domin ya ga lafiya ta haɗi da kawo mini maganin da na ce ba na so. Bayan na gama mamakin ganin shi a Katsina, na yi mishi maraba da kuma tarban shi yadda addini ya taru ya ce mu karrama baƙonmu, inda ya zo gaban iyayena suka tursasa mini na amince na fita wajensa. Mun jima a tare ba tare da furtawa juna wata kalma ba, inda Sannan ya fara kame-kame da nake amsawa. Ya gaji da surutu, shi kaɗai ya ciro kwalban maganin da ya zo da shi ya ajiye gabana tare da faɗin, "Ga maganin nan da na faɗa miki. Yayata ce na ga tana haɗa wa yaronta mai irin larura irin taki, yana sha kuma ya samu sauƙi. To wannan dalili yasa na roƙe ta ta haɗo miki." Na cije leɓe na, "Amma dai na faɗa maka ban buƙatar sa ai." Ƙwarai ina sane, bai dace dai na yi mishi haka ba, amma duk da abubuwan da yin su dai kawai nake yi a dole, zuciyata ne kawai take haka don ya ƙyale ni. Inda na fahimci zai mutanen nan ne da ba su da saurin fushi. A yi ta yi musu abu sai ka ga ba za su nuna fushinsu ba, ko kuma tsananin son da ya kama shi ne ya makantar da shi, ya hana shi ganin hakan. Oho, na yi ta iya ƙoƙarin wulaƙancin da na yi ta zuba mishi, hakan ya gagara. Ya damu akan rashin lafiyata, ya nuna damuwa matuƙa. A haka dai kuwa al'amuran shi ba su dame ni ba, kuma ban gode ba duk abin da ya mini. Wadda duka duka nan nake cewa alhamdulillah. Mu je na gaba, tare suke.